أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka yi mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato shine sirrin dafa'i mai ƙarfin gaske. Wannan sirrin ba shi da yawa, amma irin wannan sirrin da muke so mu bayar yau shine aka ce masa sirri, shine aka ce masa sirri. Wannan ba magani ba ne, ya wuce, saboda sirri ya wuce magani, shine ake ce masa sirri. Na'am, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan ka aikata wannan sirrin, ana aikata ne so ɗaya a shekara. Idan ka yi shi so ɗaya a shekara ya wadatar, amma duk wanda yake jifanka saboda dan ka mutu, shine sai ya fara mutuwa. Idan mutum ya jefe ka, yana ta jifanka dan harkokinka ya lalace, sai dai abun ya koma gare shi, harkokin shi ya dinga lalacewa. Duk irin mugun nufin shi a gare ka shine zai faru a gare shi. Wannan sirrin dafa'i ne, kuma gashi raddi, yana mai da sharri ga wanda ya aiko shi. Ina fata an gane. Wannan sirrin, da Allah jama'a yi ƙoƙari a aikata wannan sirrin, ko wannan shi kadai ka riƙe a rayuwarka ya isa. Allah ban ya samu dace. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allahu tabaraka wa ta'ala zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu, ko ka tura mana sako a comment section ko a WhatsApp dan neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Abin da muke bincika game da taurari, wato wani irin sana'a ne ya fi dace da kai ka yi, ko wani irin aiki ne ya fi dace da kai ka yi dan samun nasara a tsakanin kankanin lokaci. Ba wai a yi shekara 20 ana aiki ɗaya amma ba kinta ba nasara. Ina fata gane, zai ya kasance mutum yana aiki da ba nashi ba. Kuma wani irin abubuwan da burjinka yake so kuma da abin da baya so, domin wasu mutane suna aikata abin da burjinsu baya so, shine yake sa suna ta samun cin baya a koda yaushe, ba su samun ci gaba. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za a yi maka bayani duk abubuwan da ya kamata ka kula da shi a rayuwarka, duk abubuwan da ya kamata ka yi dan ka samu nasara a tsakanin kankanin lokaci, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma kafin ka ce zaka tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko a comment section, kafin ka ce zaka tuntuɓe mu, sai ka tabbatar ka san number haifuwarka, wato date of birth ɗinka, sai ka san ranar haifuwarka ami sai ka tabbatar ka san ranar haifuwarka, date of birth ɗinka, ko a miladiya ko a hijiriya. Idan ka san ɗaya daga cikin wannan, a lokacin zaka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu, ka kira mu a kai tsaye kenan, kuma ko ka tura mana saƙo a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani yadda bayanin yake. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah shi kare ne mafi sani game da abin da al'amura bayansa. Kuma Allah Ubangiji, bai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba kowa da kowa na wajen bincike daban-daban ne. Allah ban ya samu dace. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kare a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin, gagarumin sirri, yadda ake yin sa ba shi da yawa. Zaka je ka samo kandira, kandir amma ja, jan kandir guda ɗaya. Amma wannan shine jan kandir. Abin da kuke kallo na shine jan kandir. Akwai farin kandir, akwai kore, akwai baki. Wannan ja shine za ku je ku nemo. Guda ɗaya ake so, wannan guda biyu na, amma guda ɗaya kawai zaka je ka nema. Idan ka samu jar kandir guda ɗaya, sannan sai ka je ka samu bokiti amma mai ƙarfi, ko ka samu wani stainless wanda yake dan girma kaɗan mai ƙarfi. Ina fata an gane, stainless. Ba yin wannan aiki a cikin roba. Ina fata an gane. Na'am, idan ka samu wannan bokitin, sannan sai ka je ka samu ganyen shuwaka. Ganyen shuwaka a turance shine ake ce bitter leaf, ganyen wanda yake dacin nan. Idan ka samu wannan ganyen, wato ganyen shuwakan nan, sannan sai ka samu ruwa ka zuba shi a cikin wani kwano, sai ka zuba wannan ganyen a ciki, sai ka murguza shi. Wannan ruwan ya kasance kar yayi yawa sosai, ina fatan gane.
Ruwan da zai ishe ka ka yi wankan magani da shi, ba wai wankan sabulu ba ne. Na'am, idan ka zuba shi a cikin wani kwano, sai ka murgusa wannan ganyen, wannan maganin da yake cikin gan shi ake so ya fito waje. Idan ya fito sosai, ruwan shi ma zai koma kore kamar yadda ka gan ganyen. Idan ka yi haka, sannan sai ka tace. Idan ka tace, ka zuba shi a cikin rariya kenan. Idan ka tace, sai ka je ka zuba da tsakin wannan ainihin ruwan, sai ka ajiye shi. Sannan wannan bokitin da ka samo na ƙarfe, sai ka goge shi sosai inda zai kasance babu ruwa ko kaɗan a ciki. Sannan wannan jar kendir ɗin sai ka kunna shi. Idan ka kunna shi, sai ka dan idan ya kunna shi ya ɗan fara ci, sai ka sa ruwansa a tsakiyar bokitin nan, ruwan kendun nan, ruwan da yake narke nan, ka sa shi a tsakiyar bokitin nan, sai ka manna kandun nan, sai ka manna shi a kai a cikin bokitin nan, sai ka kashe. Ina fata an gane, saboda ka yi shi da zai tsaya sosai kamar yadda ake kunna kendir a kan wani abu. Idan ka kunna shi a tsakiyar bokitin nan, sannan sai ka diba wannan ruwar na shuwakan nan, sai ka yi masa wannan, sai ka karanta masa wannan ayoyi kafa uku uku. Na farko za ka karanta Ayatul Kursi kafa uku, sannan wa qul ja al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa za ka karanta kafa uku. Sannan za ka karanta wa in yakadu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu al mu'minina al qital, afwa, wa rada Allahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan azizan, kafa uku. Sannan sai ka karanta wa in yakadu alladhina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun, kafa uku. Sai ka karanta Falaki kafa uku, Nasi kafa uku. Amma in dai ya kasance baka iya karatu ba, kawai sai ka yi addu'a kawai a cikin wannan ruwan. Ina fata an gane. In dai baka iya karatu ba, kawai ka yi addu'a kawai a cikin wannan ruwan. Na'am. Idan ka gama karance, in dai ka gama karance karance na kana tofawa a ciki, sai ka zuba ruwan a hankali a cikin wannan bokitin, sannan sai ka kunna kandur, sai ka kunna shi. Kana kunna kandur din, sai ka bar shi yana ci. Idan kandur din idan ya je gurin da wannan ruwan yake, wannan ruwan idan ya ci, ya ci, idan ya ci, ya ci har ya je gurin da ruwa yake, za ga kandur ya mutu da kansa. Wannan kandur yana mutuwa, shikenan, sirrin da ake buƙata kenan. Sannan sai ka cire wannan kandur, za ka iya je ka jefa da shi ko ka je ka binne shi. Wannan ruwan sai ka je ka yi wanka da shi a gurin da babu najasa. Amma in dai ka yi masa karatu kenan. Amma in dai baka yi masa karatu ba, kawai ka yi addu'a ne, za ka iya yin wanka da shi a bayi. Shikenan. Da Allah ka yi ƙoƙari ka aikata wannan so ɗaya, so ɗaya a shekara. Duk wanda ya nufi ka da sharri, irin sharrin da ya nufi ka da shi, irin shi ne zai faru a gare shi bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrin ba ma bakin ciki da ce in dai muna bakin ciki ne, irin wannan sirri ba irin sirrin da ake ba da shi a social media ba ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imani ɗinku ba zai cika ba sai ka so wa ɗan wanka abin da kake so wa kanka. Ina fatan gane abin da wannan hadisin a kansa muke dogaro, siyasa muke ba da irin waɗannan abubuwa. Allah ubangi ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a comment section ko a WhatsApp na neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ubangi ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.